Makaki wanda ya kagi zamani shi ya cuta shi ya sanya zugi. Ya mai yaya damuwa, Allah shi ke yaya duka zargi. Ni ma ƙara ban basira idan zai yabo ga annabinka. Tare dubun salatika Allah ya wuce duk yawan halittu. Karawa Muhammad Rasulullah wanda sai da shi na yantu. Sa'alin gidansa har da sahabbai, ni ma da su na setu. Har kula ba uban bari dan su ne suka yada tarbiyar ka. Kafin dai na dan wuce zan duka koko na dan tsuguna. In gaishe da ɗan gidan Fadima wanda yake rabo da ƙauna. Ya shayar da mugiyar soyayyar Mahmudu ɗan Amina. Wato Sidi Jambulo garin Kano da wuya samun irin ka.
Jagoran dukan halittan Allah ya ɗan sanu sanu, kalancan mai sani kogon Allah na bai da tamka.
Zana wuce ga sallama kun mai sa nutsuwa ga fitinannu. Salam alaika ya faɗaɗin Allah Mamudu sannu sannu. Salam alaika mai sani ka zance dukkan sanin sanannu. Salam alaika ya kadarar Allah kowa yana kasanka. Ni ma yau yabo nake ga annabi jagoran ma'aika. Sarki mai Abubakar mai Umar Usmanu mai sukaka. Ya mai Ali mai Fadima mai Hassan Husaini dole sanka. Mu dai mun yi alkawar tirin sai mun yi baitukanka. Yau zan yi bayani akan jagorancin abun faɗina. Jagoran dukan halittun Allah shi ne fa annabina. Allah ƙara bani dama in kai aikin a yaya barna. Zan yi batu akan halittun da suke hidima a tafiyar ka.
Jagoran dukan halittan Allah ya ɗan sanu sanu, kalancan mai sani kogon Allah na bai da tamka.
Zan fara da kuran da ta yi gadin akuya saboda ƙauna. Ba dan shi ba yaya kura za ta yi gadin da babu barna? Ikon Rabbu ne akan alfarmar Mahmudu mun hamina. Bani musu akan hakan, manzon Allah ya wuce sanin ka. Akwai wata rana da manzon Allah ya kira yi wani jaki. Jakin nan ya zo gaban annabi ya durkusa gaban ma'aiki. Annabi sai ya aiki jakin zuwa aike gurin mayaki. Jaki ya yi hidima ta yaya ni kuma za na barbaɗin ka? Zakanya uwar dawa ta durkusa a gaban ka ta tsugunna. Ta gaishe ka har kake mata kashe idan ta daina barna. Sannan ta ji ta amince ta yarda da kai saboda ƙauna. Kuma sannan ta daina barnar annabi dan ta ji zantukanka.
Jagoran dukan halittan Allah ya ɗan sanu sanu, kalancan mai sani kogon Allah na bai da tamka.
Na ja sanda bishiya ta bubbugo ta taho gaban ma'aiki. Ta yi ladabi ga mai ladabtarwa mai hana gunguni da tsaki. Sannan ta yi markirari ka san a jikinta babu baki. Ya ƙarshen abin faɗi bayan kai kowa yana ƙasanka. Sai na tuna da wani ɗan taure mai kishi akan ma'aiki. Shi ma ya yi ƙoƙari kan ya ga ya kare hakin ma'aiki. Ya ga ubangidansa na zamba da suka, ka sani mawaki. Raddi ma yake yi a waƙoƙinsa saboda ya yi hauka. Ashe tauren yana jin sa take ji shi a rai ana taɓa shi. Sai da ya ja da baya sannan ya yi kuri sai ya bankaɗe shi. Ya tattaka shi har ya zan baya motsi sai da ya kashe shi. Taure ya kashe makiyayi, kai kuma ya ake barin ka?
Jagoran dukan halittan Allah ya ɗan sanu sanu, kalancan mai sani kogon Allah na bai da tamka.
Dan haka yan uwa mu gane babun so ba fa annabin ba. Mu yi kishi da kowane kasan haka ba zai zama faɗa ba. Mu yi fari da annabi yadda halittun nan ba su yi marba. Ni fa bar ta mai baitoci ko zan yi ba iyaka. Kun haƙuri da yafiya manzon Allah ba a masa abba. Dan hali na rayuwa ba wani wanda Rasulu bai wuce ba. Kun tausayi Habibu na ko da yan isari bai faɗi ba. Allah ya faɗa shi tun kafin komai bai yi mai iyaka. Waye za ya gane manzon Allah in ba Allah ba? Waye za ya gane Allah in ba Mamudu annabin ba? Shi tilo guda yake ai gane su ba za a ma iya ba. Ya sai wujudi manzon Allah ba wanda za ya kai ka.
Jagoran dukan halittan Allah ya ɗan sanu sanu, kalancan mai sani kogon Allah na bai da tamka.
Ya mai sa da martaba manzon Allah mai yawan gidaje. Kyakkyawan balarabe ya Cikin yaban Mahmudu ɗan Amina, sunana Muhammad Isari nake mai son ka annabi na. Ko ka kace auta khalifa har wannan ma ana kirana. Allah kare zawiyar 'yan ababa a ba su ɗaukakar ka. Allah kai salati a kun farkon aike ya zo shi ƙarshe.